Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ma'aurata kashi na huɗu, littafin da ni naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda jakar hannun shi ta karɓa, sannan ta ja shi suka wuce ɗaki. Mu je ka yi wanka ka ci abinci, na san kana buƙatar hutu. Bai ce mata komai ba, ya bi ta suka tafi. Idan ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata, don haka sai mu ci gaba da jin ci gaban labarin kai tsaye. Har bayi ta bi shi ta taimaka mishi ya yi wanka, sannan ta ciro mishi jallabiya ta bashi ya saka, tana manne da jikin shi, suka dawo falo cin abinci. Sai a lokacin ya kalli ƙofar ɗakin Abida, kira wata mu ci abinci. Ɗan ɓata fuska ta yi, sannan ta miƙe tana girgiza jiki. Ita a dole rangwaɗa take yi, ta yi kamar bata san bata gidan ba. Bubbuga ƙofar ta dinga yi na ɗan lokaci, sannan ta dawo ta ce, bata buɗe ba sweetheart, mu ci kawai, idan ta fito sai ta ci. Tashi yayi ya je ya bubbuga ya ji shiru. Tsaki yayi a ran shi ya ce, me yarinyar nan ke nufi ne? Ni dai ina kan bakana, kya gaji ki bari. A zahiri kuwa ce ma Fati ya yi, tana gidan nan kuwa na ji shiru? Sai da ta mishi fari da ido, sannan ta ce tana ciki, na ji motsin ta fa, yanzu ma da ina bugawa. Zaɗa ƙafa yayi alamar ita ta sani, suka fara cin abincin. Fati yake bashi abinci a baki kamar wani bebi. Ranar soyayya sabuwa ta dawo musu. Fati ya sai wani shigewa take jikin shi kamar za ta koma ciki. Suna gama cin abincin ta je ta yi wani sabon wanka, ta ɗauko wani ruwa da ƙawarta ta bata, ta shanye tsaf, sannan ta ƙara sanya turare gaba-gaba na jikinta. Wata shara-sharar rigar bacci ta sanyo, sannan ta nufi ɗakin shi. Yana kwance kan gado yana tunanin yadda zai ɓullo ma Abida ta shigo. Idanun shi lumshe suke kamar mai bacci. Shafa kan shi ta yi, sweetheart, ka yi bacci ne? Buɗe idon shi yayi ya sauke kan fuskarta. Murmushi ta sakar mishi, shi ma ya mayar mata. Daga nan lamarin ya canja. Suka fara kissing na juna, Aibi ya manta da wata Abida ma, ya lula duniyar ma'aurata. Sosai Fatiya ta faranta ma Aibi a daren, dan jinta yayi kamar ba ita ba. Ta shayar da shi wani daɗi da ba zai iya misaltawa ba. A daren ya sha sambatu, yana ta saka ma Fatiya albarka da nuna mata ƙauna. Yayi ya maimaita, yayi ya maimaita, har sai da Fatiya ta galabaita. Ba su tashi ba sai wajen 5:30. Sallar asuba ma Aibi bai samu ba, shi ya riga tashi, sai da ya gabatar da sallar shi, sannan ya tada Fatiya. Kukan shagwaɓa ta sa mishi, wai ba za ta iya tashi ba. Ce mata yayi, me yasa ba za ki iya tashi ba mai Fati? Tana turo baki ta ce, ba kai ba ne, duk ka wahalar da ni. Murmushi yayi, sorry my Fati, ke ɗin ce jiya na ji tamkar ƙoramar zuma. Haka ta langwaɓe ta ƙi tashi, sai da ya taimaka mata. A bayi ma kuka ta sa mishi, da kanshi ya mata wankan, sannan suka fito ta yi sallah. Bayan ta gama sallah ta kalli Aibi, sweetheart, yunwa. Dariya ya mata, kai mai Fati, kin cika shagwaɓa. Bara na haɗo mana tea, ni ma cikin nawa ya sake. Cikin minti 10 ya haɗo musu tea, suka sha, aka koma kan gado kashe arna. Sai da Aibi ya ma arna kisan gilla, sannan wani bacci mai daɗi ya ɗauke su. Suna ƙanƙame da juna. Ɓangaren Abida kuwa har 10 na dare, Dokto mijin Anti Farida na jiran zuwan Ibrahim. Dan Anti Farida ta faɗa mishi komai, cewa yayi ba za a maida Abida ba, sai Ibrahim ya zo an ja mishi kunne. Abida ta ji daɗi sosai da ya goya mata baya. Sun sa ran zuwan Ibrahim, amma shiru bai zo ba. Daren Abida bata runtsa ba, tana ta mamakin Aibi da bai zo ba, kuma ko kiranta bai yi ba. Cikin dare ta yi kuka ta gaji, ta tashi ta yi nafila ta kwanta. Da safe wajen 10 na safe, bayan sun karya, Dokta ya shirya cikin shirin shi na zuwa aiki. Ce ma Anti Farida ya yi ta kirawo mishi Abida. Bayan Abida ta zo yake tambayar ta, Ibrahim bai kira ta ba? Ta amsa mishi da eh. Faɗa ya dinga yi sosai yana cewa lallai Ibrahim ya raina mutane. Ki zo tun jiya bai san kin taho ba shine ba zai neme ki ba? To kar ki kira shi, ki je ki zaman ki har sai ya zo da kanshi. Abida ta ce mishi to. Ranta na wani irin ƙuna ta koma ɗaki. Anti Farida ma ta yi mamaki sosai akan hakan. Haka Dokto ya gaji da faɗan shi, ya fita yana cewa zai zo ya same ni, idan ya zo ku turo min shi. Wajen 11 na rana Aibi ya tashi, wanka ya shirya, har ya gama abin da zai yi Fatiya bata tashi ba. Ɗakin Abida ya nufa, a rufe ya gan shi kamar jiya, ɗan bubbugawa ya yi, ya ji shiru bata buɗe ba. Tsaki ya yi a ran shi yana cewa wannan wani irin sabon salon iskanci ne Abida ta tsiro da shi, da za ta rufe kanta a ɗaki. Ya daɗe yana tunane-tunanen shi, zuwa can ya nufi ɗakin shi, Ya ɗauko key na ɗakinta da ke hannun shi, buɗewa ya yi falon ba alamar mutum. Ƙwaryar ɗakin ya sa kai, nan ma bata nan. Hakan ya tabbatar mishi da Abida bata ma kwana gidan ba, dan ya ga babu alamun mutum ya kwana a wajen. Zama ya yi ya zuba uban tagumi. Ina Abida ta tafi ne? Wayar shi ya zaro ya kira ta, tana shiga amma ba a ɗauka ba. Sai da ya yi wajen kira biyar, ganin bata ɗauka ba ya sa ya tashi, ya ɗauki key mota ya fita. Bai tsaya ko ina ba sai gidan Anti Farida, domin ya san Abida bata da wajen zuwa a cikin garin Maraɗi sai can. Abida na kicin, ita da Anti Farida suna girki. Baba Ladi ta zo, ta ce musu ana sallama. Anti Farida ta ce, "Waye?" "Ki ce ta zauna falo, ina zuwa." "Hajiya, ba mace bace, namiji ne." "To ki ce da shi mai gidan baya nan." Har Baba Ladi ta juya za ta tafi kuma sai ta ce, "Hajiya, Ibrahim ne fa mijin Abida." Gaban Abida ne ya yanke ya faɗi. Anti Farida ta ce, "Ki mishi iso ya zauna, ina zuwa." Baba Ladi ta juya ta yi yadda aka umurce ta. Ba a wani ɓata lokaci ba Anti Farida ta ce da Abida, "Bari in je in ji shi wancan me zai ce." Abida bata ce mata komai ba har ta bar kicin ɗin. Yana zaune ta zo, a mutunce suka gaisa kamar ba komai. Daga haka Anti Farida bata ce komai ba, ta ja bakinta ta yi shiru, tana jira ta ji me zai ce. Ya ɗauki lokaci kafin ya ce, "Anti, dama Abida ce nake tambaya, ko ta zo nan? Tun jiya bata gida." A sanye ta ce mishi, "Ibrahim, idan Abida ta baro gida tun jiya, sai yau ne zaka zo neman ta?" Dan sosa ƙeya yayi, "Anti, wallahi ban fahimci bata gida ba sai yau." Saboda baka damu da ita ba har baka iya tantance tana gida ko bata nan? Baka ma san bata kwana gida ba sai yau." Shiru yayi dan baya da ta cewa. Anti Farida ce ta katse shirun da cewa, "Dokta ya ce idan ka zo a tura ka wajen shi, bari in kira shi in ji." Bata jira mai Ibrahim zai ce ba ta miƙe ta nufi ɗaki. Bata fi minti 5 ba ta dawo. "Ya ce bayan azahar zai zo, kenan sai ka dawo in an yi azahar." A sanye ya ce, "Abida fa, zan iya ganin ta?" Wani mugun nauyin Anti Farida yake, dan duk tunanin shi Abida ta faɗa musu komai, bare da ya ji ta ce dokto ya ce a tura shi wajen shi. Tashi Anti Farida ta yi ta ce za ta turo mishi Abidan. Abida kuwa fafur ta ce ba za ta je ba. Wani irin mugun haushin shi take ji, balle da ta ji wai bai ma san bata kwana a gidan shi ba. Haka Aibi ya gaji da zama ya tashi ya yi tafiyar shi. Ana yin sallar azahar ya dawo, sai da dokto ya ja mishi kunne sosai kan Abida, kuma ya ce ya taka ma 'yan uwan shi birki, su fita harkar Abida, su daina goranta mata. Sannan ya ce da Abida ta tashi ta yi haƙuri ta bi mijinta. Anti Farida ma ta ja musu kunne gaba ɗayansu, ta musu nasiha. Abida kuka ta sa, ita ba za ta koma ba. Sai da Anti Farida ta fiddo mata da jajayen ido, ta tashi ta bi shi tana hawaye. Baba Ladi ta kai mata kayanta mota. Tunda suka shiga mota, Abida bata ko ɗago kai balle ta kalli Aibi, hawaye kawai take faman sharewa. Ko da suka zo gida bata ko motsa ba har ya kashe motar. Fitowa ya nufi ciki, sai da ta ga dama dan kanta ta fita ta nufi ciki jiki a sanyaye. Cak ta ja ta tsaya ganin Aibi tsaye tsakiyar falo rungume da Fatiya, wani abu ta ji ya tokare mata zuciya. Ta gefen su ta bi ta wuce, zuciyarta na ƙuna. Ita ma Fatiya tana ganin Abida ta jiranta na wani irin ƙuna. Janye jikinta ta yi daga na Ibrahim da ta zo tarba. Tsaki ta yi ta shige ɗaki ta bar shi tsaye. Bai bi ta kanta ba ya nufi ɗakin Abida. Haƙuri ya bata sosai, sannan ya yi mata alƙawarin yi masu Sajida magana akan abin da suke mata. Sai da ta bari ya gama sannan ta ce, "Ibrahim, ni ba su Sajida ba ne matsalata, kai ne matsala. Me yasa baka son haihuwa da ni? Abida, me yasa ba kya fahimta na ne? Kin san ina ƙaunar ki, ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ke ba. Son da nake miki shi ya kawo haka. Haka ne ƙauna Ibrahim? Kai kana da 'ya'yanka daban, sai ni zaka tauye ka ce ƙauna ce? Idan a taka fahimtar wannan so da ƙauna ne, to ni a nawa fahimtar cuta da zalunci ne. Ibrahim, haihuwa arziki ne. Wasu da kuɗinsu suke nema Allah ya basu, ba su samu ba. Sai kai ne da Ubangiji ya ma kyautar haka, zaka nuna rashin godiyarka, ka ce zaka tsara ma kanka yadda kake so ka haihu? Abida, haihuwa lokaci ne. Idan lokacin ki haihu yayi ban isa na hana ba, saboda haka ki yi haƙuri, lokaci na zuwa da zaki haihu. Da a ce Allah ne bai nufe ni da haihuwa ba, ba zan taɓa damuwa ba, zan rungumi jarrabawa ta, na yi tawakkali. Amma ba zai yiwu ba kai ka tauye ni kuma ka ce lokaci bai yi ba. Kana da tabbacin zan yi doguwar rayuwar har lokacin da kake so ka haihu da ni? Na haɗa ka da girman Allah Ibrahim, ka taimaka ka bari ni ma na ga gudan jinina kafin na mutu, yadda ko mutuwa na yi mahaifiyata za ta kalli abin da na bari, ta tuna da ni. Ibrahim, ni ɗaya ce ga mahaifiyata, umma na ba ta da burin da ya wuce na haihu, yarana su zama nata, dan Allah Aibi." Kuka sosai Abida ke yi, Tana durƙushe gaban Ibrahim, jikin shi ne ya yi sanyi sosai dangane da kalaman Abida. A sanye ya duka ya tallabo ta yana rarrashinta. Bayan shashshekar kuka babu abin da ke tashi cikin ɗakin. Shi ma Aibi duk sai ya ji ran shi babu daɗi. Lalle ya san yana tauye ta, to amma gaskiya yana so su samu shekara 3 haka kafin ta haihu. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke. Abida, ki yi haƙuri, insha Allah zan gyara halayyana. Kukanta ta tsaida tare da ɗagowa tana kallon shi. Da gaske Ibrahim? Na ce miki insha Allah, kin san komai sai Allah ya yarda ai. Yana gama faɗin haka bai jira me za ta ce ba, ya janye ta daga jikin shi, ya tashi ya fita. Da ido ta raka shi, tana jin duk rayuwarta babu daɗi. Ta daɗe a hakan kafin ta tashi ta fara gyaran ɓangarenta. Sai da ta gyara tsaf sannan ta je ta yi wanka, ta nufi kicin don yau girki ya dawo hannunta. Bayan sati 2 Aibi bai canja alƙiblar shi ba. Abida ta yi masifa ta dawo ta yi rarrashi, amma duk a banza. Hakan ya sa ta maida al'amuranta ga Allah. Tana ta addu'ar Allah ya zaɓa mata abin da yake alkhairi a rayuwarta. Ta yanke shawarar idan ta je gida za ta faɗa ma ummanta, ta ji shawarar da za ta bata, don nan da sati za su tafi Kano, ita da Anti Farida. Autar su Anti Farida ce za a ma aure, ‘yar ƙanwar Umma. Sosai Abida ke jin daɗi cikin ‘yan kwanakin nan, saboda farin cikin ta kusa ganin ummanta da abbanta da duk sauran ‘yan uwa da abokan arziki. Har yanzu Fati yana tsokanar Abida da faɗa, amma ta daina kula ta sam, don yanzu a wurinta tankawa ma yabawa ce. Su Saji Dako duk suka zo gidan sai sun faɗa wa Abida maganganu, wai ita juya marar haihuwa. Sam ta daina damuwa don ta san ita ba juya ba ce, laifin yayansu ne. Rashin damuwar Abida kan maganganun ƙannen Aibi yana mugun ɓata wa Fatiya rai, don ta fi so kullum ta ganta cikin damuwa da baƙin ciki. Ana saura kwana 2 su Abida su tafi Kano, Fatiya ta kwanta ciwo, duk ranar a galabaice ta wuni, zazzaɓi ya rufe ta da ciwon kai. Abida ce ke kula da ita. Da Aibi ya zo, Abida ta faɗa mishi Fatiya fa ba lafiya, kuma ta ce ba sai an kira shi ba. Ɗakinta ya nufa ya tarar da ita duƙunƙune cikin bargo. Jikinta ya taɓa ya ji zafi rau. Sai da ya mata sannu sannan ya ce ta tashi su je asibiti. Amma ta kifa kai kan ita ba za ta ba, ai ta sha magani, za ta ji sauƙi. Ana haka Abida ta shigo ɗakin ɗauke da abinci da Fatiya ta ce ta kawo mata. Maman Nabila, ga abincin, ki ƙoƙarta ki tashi ki ci. Daga nan kwance take bin abincin da kallo, ya tsina fuska ta yi, ba zan ci ba, ya fita raina. Zaro ido Aibi ya yi, kamar ya ya fita ranki? Yi ta yi kamar bata ji shi ba. Abida ce ta ce, Maman Nabila, da kin daure kin ci, duk yau fa ba komai cikinki, baki ci komai ba. Aibi, ka lallaɓa ta ta ci abincin nan. Tana duban Ibrahim ta ƙarashe maganar. Kar ki damu, tashi ki tafi abinki za ta ci. Ba musu Abida ta tashi ta bar musu ɗakin. Tana fitowa ta ci karo da su Nabila sun dawo daga ɓangaren Hajiya suna ta tsalle. Jansu ta yi ɗakinta ta ba su sweet, ita kuma ta ɗauko trolley tana gyara kayanta na tafiya Kano. Washe gari tun safe ta tashi ta shirya yaran shi zuwa school da yake ɓangarenta suka kwana. Bata jira fitowar Fatiya ba, ta gyara musu abin kari saboda ta ga bata da lafiya. Ko da direba ya zo har sun karya, tafiya kawai suka yi. Wajen 10 suka haɗu falo yin kari. Fatiya har ta ɗan rame ciwon kwana ɗaya. Abida ta kalle ta cikin tausayi. Maman Nabila, ya jikin? Cikin sanyin murya ta ce, da sauƙi Abida, na gode. Daga nan Abida ta zuba musu abinci suka ci. Sosai Fatiya ta ji daɗin abincin, hakan ya sa ta ci da yawa. Suna gama cin abincin Fatiya ta fara share amai. Gaba ɗaya abin da ta ci sai da ta maido shi. Tausayin Fatiya ya kama Abida ganin yadda take ta zubo amai akai-akai. Abi ya taimaka mata ta wanke jikinta ta canja kaya. Abida kuwa ta gyara wajen. Da ƙyar Ibrahim ya tasa ƙeyar Fatiya suka je asibiti. A can aka sanar musu Fatiya na da shigar ciki na wata ɗaya. Kallon tuhuma Ibrahim ke bin Fatiya da shi. Hakan ya sa ita kuma ta ɗaure fuska don ma kar ya samu damar yi mata wani surutu. A mota yake ce mata, ya aka yi hakan ta faru? Sai da ta ƙara haɗe girar ƙasa da sama sannan ta ce, kamar ya, ni nawa kaina ciki ne? Harara ya ɓalla mata, tambayar ki nake, kin daina shan magani ne? A take ta bashi amsa da eh. Tsayar da mota yayi yana ƙare mata kallo. Me yasa? Kai, ban san yawan magana fa, ba za ka tsare ni da tambayoyi ba kamar na yo cikin shege. Ai na faɗa maka magani na ya ƙare kwanaki, kuma dama na gaji da shan magani ni. Dafe kanshi yayi sai a lokacin ya tuna kwanaki ta ce magani ya ƙare. Dogon tsaki ya ja, kina haihuwa za a juye mahaifar gaba ɗaya, kuma wallahi ni da ke ne. Cikin tsiwa ta ce, wallahi baka isa ba, kai bari ka ji, haihuwa yanzu na fara.
Ni yi min abin da nake so kake yi ne? Sai ni shegiya zan biye ka kana ɗirka min ƙwayoyi? Amma kai ka iya zuwa ka min kishiya. To bari ka ji, ina haihuwa wani cikin zan ɗauka, kuma na ga uban da ya isa ya juya min mahaifana. Tsaki ya kuma ja, bai ce mata komai ba, ya tada mota suka nufo gida. Abida na falo suka shigo gidan, kowa rai a ɓace. A falon Fatiya ta zauna don ba ta so ta wuce ciki ya bi ta da wasu magungunan banza. Kusa da Abida ya zo ya ce mata, "Ki ɗaura girki don Allah, tunda ita ba ta da lafiya ba za ta iya ba." Abida ta ce mishi to, ya juya ya fita, Fatiya ta raka shi da harara. A wahale Fatiya ta wuni ranar kamar ba za ta yi rai ba. Ciwon mara da kai, dama haka ciki ke gana mata azaba. Duk in ta ɗau ciki haka take laulayi. Abida ita ce ta dinga kula da ita, duk motsinta sai ta mata sannu, tare da tambayar ta me take so. Allah sarki Abida, washe gari ranar tafiyar su Abida, Anti Farida ta sanar da ita ƙarfe 10 direba zai biyo ya ɗauke ta su wuce. Tunda ta yi sallar asuba bata koma bacci ba, gidan ta gyare tsaf har da ɓangaren Fatiya, sannan ta haɗa musu abincin kari, ta ma yara wanka ta shirya su, ko da 8 ta yi ta gama komai, ita ma har ta yi wanka ta shirya. Tana ɗakinta Ibrahim ya turo ƙofa ya shigo. Cikin girmamawa ta gaishe shi, ya amsa ta ba yabo ba fallasa. Ce mishi ta yi, "Baby, da ƙarfe 10 za mu tafi, insha Allah. Ni na karya, ga abincin ku can kan tebul." Abida, anya kuwa tafiyarki za ta yiwu? Zumbur ta miƙe, kamar yaya, me zai hana tafiyata? Kin ga Fatiya bata da lafiya sosai. Idan kin tafi, wa zai kula da gida, ga yara kuma? Ita kanta in na fita, kin ga ba wanda zai kula da ita. Gashi asibiti sun ce ciki ne da ita, kuma ita in tana da ciki haka take laulayi sosai, dan in ban manta ba cikin Nabila sai da na maida ta wajen Hajiya. Zan yi amfani da wannan damar na ja hankalin mata akan wani abu. Mata, kuna da ɗabi'ar idan namiji ya cutar da ku, ku ja masa Allah ya isa a zahiri ko a baɗini, ko dai ku faɗa mishi wata kalma wacce take nuni da Allah ya bi muku hakkinku, ko fata wanda yake ba nagari ba. Wannan kuskure ne, ko ba ku furta ba, lallai Allah ba azzalumin sarki ba ne, baya barin haƙƙin wani kan wani, ko baki roƙa ba zai miki sakayya ta inda ba kya tunani. Addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce, balle uwa uba tsakanin miji da mata. Idan kika ma mijinki Allah ya isa ya je wani abu ya same shi, ko ya ga sakayyar akan harkar kasuwancinsa, ku ya samu gaba ɗaya ba shi kaɗai ba. Kenan ku kula, ku dinga yi musu addu'ar shiriya ko kuma ku yi shiru da bakinku. Illar hakan shine namiji zai ji haushinki sosai matuƙar wani abu ya same shi, in har ya san kin mishi fata wanda ba nagari ba, domin ya san addu'ar ki ce ta karɓu a kansa, kuma abin zai tsaya masa a rai. Allah ya sa mu dace, amin. Wani tashin hankali ne ya ziyarci Abida a take, ba wai tafiyar da ya hana ta ko bayanan da ya koro mata ba, a'a, kalmar Fatiya na da ciki ita ke mata yawo a kai. A take zuciyarta take ayyana mata cewa Ibrahim ita ce baya ƙauna. Tana so ta buɗe baki ta yi magana, amma ta kasa, kallon shi kawai take yi kamar sakariya. Yayin da take jin wani ƙulu-ƙulu ya tsaya mata a maƙogoro, ganin bata ce komai ba ya sa Ibrahim juyawa zai bar ɗakin. Har ya kai ƙofa ya juyo muryarta tana magana cikin wani yanayi da ba zai iya fassara shi kai tsaye ba. Tsakanina da kai Allah ya isa Ibrahim, Allah ya bi min hakkina, kuma aure da kai na gama. Ka rubuta min takardata, ƙarfe 10 daidai zan bar gidanka tare da takardata, sai ka zauna da wacce kake so. Sai bayan ta ƙarashe maganar wasu hawaye masu zafi suka zo mata, wanda ya yi dalilin faɗawar abin da ya tsaya mata a maƙogoro. Tsayayye yana kallonta ya kasa motsawa daga inda yake, saboda yadda yake jin kalaman nata na yawo cikin ƙwaƙwalwarsa. Buɗe baki ya yi da niyyar yi mata magana, da sauri ta ɗaga mishi hannu. Ban san jin komai daga gare ka, in dai har ba kalmar saki ba ce. Na haɗa ka da girman Allah Ibrahim, ka ƙyale ni, ka fita ka ƙyale ni, na tsane ka, ban san ganin ka. Maganar ta ce ta yanke sakamakon kuka da ya ci ƙarfinta. Juyawa Ibrahim ya fita, ran shi na wani irin ƙuna, lallai ya san ya cutar da ita. Amma da ta tsaya ta saurare shi, ta ji abin da zai ce mata. Abida kam a inda ya barta nan ta durƙushe tana kuka mai tsuma zuciya. Takaicinta da har Ibrahim ya iya buɗe baki ya ce mata Fati yana da ciki, baya ko jin kunya. Haka ta tsaya ta kula da ita da kuma yara kamar baiwarsu. Aibi ma ɗakin shi ya shige ya zauna, ya rasa me ke mishi daɗi. Wani irin haushin kanshi yake ji, ji yake kamar ya je ya rufe Fatiya da duka, dan duk ita ta ja mishi komai. Ya san yanzu baya da wata kalma da zai tunƙari Abida da ita ta saurare shi. Ƙarfe 10 daidai motar su Anti Farida ta tsaya ƙofar gidan Ibrahim.
Ɗaya daga cikin yaranta ta tura, ta ce ya ce Abida ta fito. Yana shigowa ya ga Abida idanu sun kumbure mata tsabar kuka. Ce mata yayi, "Anti, lafiya? Me kike kuka kuma?" Murmushi ta ƙaƙaro, "Ba komai Mahmud, in fito mu je ne?" "Eh, momi na waje, ta ce ba za ta shigo ba, kar a daɗe." Turolinta ta bashi, ya fita da ita, sannan ta ce, "Ka ce ma mominka ta shigo ta ji." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Kar ku manta, ni ne naku a koda yaushe mai karanto muku littattafai mai suna Mutta Jalingo. Kar ku manta da yi mana sharing da liking da kuma subscribing, domin hakan na matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku sabbin littattafai. Muna godiya, ku mu huta lafiya.